والتجلي في الإنهاء إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور دلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه واسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الآلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwana musulmi, manya da yara, maza da mata masu sauraronmu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillahi, idan ba ku manta ba, a jiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso magaryar tikewa, wato Sidratul Muntaha, kuma ya ga mala'iku akan kowane ganye na wannan itaciya, kowane mala'ika akwai kambe a kansa, kowane mala'ika akwai sanda ta haske a hannunsa, suna ta tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige, har mun faɗi cewa ya iske ofishin mala'ika Jibrilu alaihi salam da ofishin mala'ika Azra'il alaihi salam suna ƙarƙashin itaciyar Sidratul Muntaha ne. Amma ofis ɗin mala'ika Mika'il da mala'ika Israfil ala nabina alaihi salatu wassalam, wannan baki ɗayansu ofisoshinsu yana saman itaciyar Sidratul Muntaha ne, domin kuwa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da mala'ika Jibrilu cewa ba zai iya wuce wannan wuri ba, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Lokacin da rafrafi ya ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kai wani wuri inda ya iske wani mala'ika ƙasaitacce yana ƙirga ruwa yana sakawa a cikin gizagizai. Ya tambaya, aka gaya masa cewa wannan shine mala'ika Mika'il. Har suka yi abin da suka yi, yi masa tambayoyi, me yasa aka sa Jibrilu Jibrilu, ya gaya masa. Me yasa aka gaya wa Israfilu Israfilu, ya gaya masa. Me yasa aka gaya wa Azra'ilu Azra'ilu, ya gaya masa. Kai kuma me yasa aka sa maka Mika'ilu, ya gaya masa. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai muka yi ban kwana da wannan mala'ika Mika'il, masanin lissafi, ma'abocin himma. Sai na ci gaba. Na bar Mika'ilu yana ta salati gare ni, yana ta ban jinjina da ban girma da gaisuwa zuwa gare ni, yana ta addu'a, yana wa al'umma ta addu'a ta alkhairi da samun albarka. Ban gushe ba, ina keta hijabai, ina ratsa mala'iku, tawaga tawaga, bataliya bataliya, ɗabaka ɗabaka, rindina rindina, sahu sahu, har sai da na tike zuwa wani mala'ika, wato wannan mala'ika kai ka ce zakara ne shi, rabin safari, rabinsa kore, ya yi sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, Subhanallahil azim, Subhanallahil azim, Subhanallahil azim. Idan wannan mala'ika mai kama da zakara ya yi wannan tasbihi, dukka zakarun duniya baki ɗaya kowanne sai ya yi cara, wannan caran tasbihi suke yi ba cara ba ne, tasbihi suke yi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato, duk sanda wannan mala'ika mai sifar zakara ya yi wannan tasbihi, to duka zakarun da ke duniya sai su kasa kunnuwa suna sauraro, za ka ga suna miƙa wuya, suna zara ido, suna ɗaga kawunansu, Suna kasa kunnuwansu suna sauraron wannan tasbihin ne na wancan mala'ika ɗin. To daga nan sai ka ji suna cara, wannan caran tasbihi suke yi wa Allah, za ga suna kaɗa fuka-fukansu, wato suna gaida Ubangiji ne, suna tasbihi da taƙadisi lillahi alwahidil qahhar. Wannan mala'ika ya yi maraba da ni ƙwarai, ya yi murna, ya yi farin cikin ganina, ya ce da ni, abshir ya Muhammad, salawatullahi wa salamuhu alaik, fa innal khaira fika wa fi ummatika ila yawmil qiyama. Ina maka bishara ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tsiran Allah da aminci su tabbata a gare ka, ka sani cewa alkhairi baki ɗayansa yana cikinka, alkhairi baki ɗayansa yana cikin al'ummanka har zuwa ranar alkiyama. To a wannan lokaci muna tsaye da shi wannan mala'ika, muna magana, sai na ji motsi a gefena, ina juyawa sai na ga waɗansu mala'iku ne sun yi sahu-sahu a tsaitsaye a kan ƙafafuwansu. Sai na tambayi wannan mala'ika, na ce, waɗannan mala'ikun kuma su wane ne su? Sai ce, ha'ula'in ruhaniyun wal karubiyun wa hum hamalatul arsh. Waɗannan su ne ruhaniyai, su ne karubiyai, su ne maɗauka al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, matsa kusa da su ku gaisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na matsa kusa da su, ne musu sallama, suka amsa mini sallama, sai na ga su takwas ne, guda huɗu ruhaniyai, guda huɗu karubiyun. Kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana cikin suratul Haqqa aya ta 17, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya.
بسم الله الرحمن الرحيم. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. صدق الله العظيم.
Sadakallahu azim. Kuma waɗansu mala'iku su takwas suna ɗauke da al'arshin Ubangijinka a wannan rana. Wannan mala'iku sun yi murna da ni ƙwarai, sun yi farin ciki da ni, sun girmama ni ƙwarai da gaske. To, muna nan muna magana da waɗannan mala'iku, sai na ji an kira ni daga sama, saman kaina. Sai na ji ana cewa, Assalatu wassalamu alaika ya Muhammad, assalatu wassalamu alaika ya Mahmud, assalatu wassalamu alaika ya Ahmad. Tsira da aminci su tabbata a gare ka ya abin yabo sama da ƙasa. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka ya mafi godiyan halitta. Tsira da aminci su tabbata a gare ka ya abin yabo abin godiya. Da na ɗaga kaina sama sai na ga ashe wani mala'ika ne babba ƙasaitacce mai girman halitta, saboda tsananin fari yadda ka san kwalba komai na cikinsa ana gani. Ya fi ƙanƙara haske, ya fi ƙanƙara fari. Kaga ƙanƙara dai kana ganin komai na cikinta, to wannan mala'ika ya fi ta fari, komai na cikinsa kana gani. Sannan ga mala'iku 70,000 sun kewaye shi, kowane mala'ika ɗaya daga cikin 70,000 ya yi kama da shi, baka iya cewa wanne ne, sai dai girma ne zaka ga wancan ya fi su. Waɗannan mala'iku Allah ya halicce su a bisa surarsa da kuma shakalinsa. Wannan mala'ika ya cika da murna da ya ganni, sai da ya rungume ni ya sumbanci goshina, ya ce da ni, sirya Habiballah, wa ya akramal khalqi ala Allah, ci gaba da tafiya, ya masoyin Allah, ya mafi girman halittan Allah, tafi, Ubangijinka yana sauraron isowarka. Shikenan sai na ci gaba da tafiya tare da waɗannan mala'iku, mala'iku suna kewaye da ni, dama na mala'iku ne, haguna ma mala'iku ne, gabana mala'iku ne, bayana mala'iku ne, sama na mala'iku ne, ƙasa na ma mala'iku ne. Kuma waɗannan mala'iku suna girmama ni, suna ta girmama ni, suna azzama ni, suna karrama ni. Haka muka dinga tafiya tare da waɗannan mala'iku har sai da ta kai mun keta hijabai 70,000 na haske, zallan haske. Bayan nan muka sake keta waɗansu hijaban su kuma, su ma guda 70,000, su kuma na zumurruzi ne kore. Muka ci gaba da tafiya da waɗannan mala'iku sai da muka keta hijabai ɗaiɗai har 70,000 na istabrak. Muka sake keta hijabai 70,000 na sundusi. Muka sake keta hijabai 70,000 na haske tsagwaro. Muka sake wucewa muka keta hijabai 70,000 na tsabar duhu. Sannan muka ci gaba muka keta hijabi 70,000 na almiski, ƙamshi ne kurum kake ji a cikin hijaban. Muka sake keta waɗansu hijabai su ma na ƙamshi ne, ƙamshin ambar. Muka sake keta waɗansu hijabai na ikon Allah, hijaban jabarutiya. Tsakanin kowane hijabi da hijabi a cikin 70,000 ɗin tafiya shekara 500 ce, wanda ba Allah ba ne ya kira shi ya ce zai je daga hijabi zuwa hijabi sai ya shekara 500 kamun ya kai. Amma haka na dinga keta 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, saboda Allah ne ya kira ni. Tabaraka wa ta'ala zul jalali wal ikram. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce har sai da ta kai mun kawo zuwa ga wani irin hijabi, hijabin ba komai banda hayaki, hayaki ne kurum. Daga wannan hijabi muka yi gaba, muka sake keta wani hijabin, shi kuma duhu ne, tsabar duhu ne kurum. Daga nan muka wuce wannan hijabi, muka shiga wani hijabi, shi kuma tsabar haske ne kurum. Daga nan muka shiga hijabul mulki, daga nan muka shiga hijabul izzati, daga nan muka shiga hijabul kamali, daga nan muka shiga hijabul ƙahari, daga nan muka shiga hijabul azamati, daga nan muka shiga hijabul wahdaniyati, daga nan muka shiga hijabul samadaniyati, daga nan muka shiga hijabul baƙa'i, sannan muka shiga hijabul uluwi, sannan daga nan muka shiga hijabul kibriya'i, daga nan muka shiga hijabul hadratul ilahiyyati, har sai da ta kai na sadu zuwa hijabul fardaniya, fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqassama. To daga nan sai ne duba, wa iza ana bi 70,000 saffin minal mala'ikati qiyaman ala arjulihim, wa iza bin nida'i min qibalillahi ta'ala irfa'ul hujub allati baini wa baina habibi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai kawai na ji kira daga Ubangijina, babu harafi babu sauti, ana cewa ku ɗauke duk wani labule, ku ɗauke duk wani shamaki, ku ɗauke duk wani hijabi, ku ɗauke duk wani tamfol tsakanina da tsakanin masoyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato hijabi a haƙƙin bawa ne fa, ba a haƙƙin Allah ba ne. Babu wani shamaki, babu wani labule, babu wani tamfol, babu wani abu da zai iya tare tsakanin Allah da bayinsa. Wannan ana faɗin abin da ke tsakaninmu da Allah ne, ba abin da ke tsakanin Allah da mu ba. Daga nan sai aka ɗauke shamakai. Waɗannan shamakai kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wanda ya san su sai Allah tabaraka ta'ala. Ya ce daga nan ra'aitu mi'ata alfa saffin minal mala'ikati qiyaman la yarka'una, wa mi'ata alfa saffin minal mala'ikati ruku'an la yasjuduna, wa mi'ata alfa saffin sujudan la yajlisuna, wa la yarfa'una ru'usahum ila yawmil qiyamati. Yace daga nan sai na ga sahu sahu na waɗansu irin mala'iku a tsaye suna sallah, babu batun ruku'u, suna tsaye ne kawai. Sannan na ga waɗansu su kuma duk sun yi ruku'u, su kuma ba batun ɗagowa daga ruku'u. Daga nan sai na ga waɗansu kuma duk sun yi sujada, su kuma ba batun ɗagowa daga sujada, ba maganan zaman tahiya, suna cikin sujada kurum. Daga nan sai na ga waɗansu kuma a zazzaune suna zaman tahiya, su kuma babu maganan sallama, tahiya kurum suke ila yawmil qiyamati. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina wannan wuri ina tunani, sai wani irin kwarjini da wani irin haiba da wani irin jimami sai ikama ni, saboda abin da na gani na jalala da haiba da kamala da azama irin na girman Ubangiji. Sai na ji ana kirana, ana cewa da ni, ya Ahmad, amamaka amamak, ya Ahmad, amamaka amamak, udnu minni, udnu minni ya habibi, ya kai abin yabo sama da ƙasa, ci gaba da tafiya gabanka kawai, ci gaba da tafiya, ci gaba da tafiya, ba ruwanka da mala'iku, ci gaba da tafiya kurum, taho taho taho, kusance ni masoyina, kusance ni, taho masoyina, kusance ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa khadautu khadwata masirata 500 amin. Sai ne wani irin taku, takaitattun taku kamar kiftawar ido ko sakan, amma da za a warware wannan takun tafiya kusan shekara 500 ce. Sai na ji ana cewa da ni, ya Ahmad, La takhaf wa la tahzan ya Ahmad, la takhaf wa la tahzan ya Ahmad, la takhaf wa la tahzan. Ya kai mafi godiyar halittan Allah Ahmadu Bushra Isa, kar ka ji tsoro, kar ka firgita, ci gaba da tafiya, taho, ci gaba da tafiya. Ya ce daga nan fasakana kalbi mimma kuntu ajiduhu, sai na ji zuciya ta natsu daga firgicin da nake ji ina ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan ina kan wannan rafrafi dai har yau ina tafiya. Wa akhadha zalika rafrafu ya alubi hatta qarrabani min hadrati sayyidi wa maulaya. Fa absartu amran aziman la tanaluhu al-awham wa la tablughuhu al-khawadiru. Subhanahu wa ta'ala mimma la aynun ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatara ala qalbi basharin qat. Fadanawtu min rabbi hatta sirtu minhu kama qala qaba qausain aw adna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato sai na ji duk abin da ke zuciyata ya fita na firgici ko wani tunani. Daga nan rafrafi ya cira ta da ni har sai da ya kusanta ni zuwa ga fadar shugabana majibincin lamarina. A nan na ga wani al'amari mai girma wanda tunani ko zato ko shakka ko kokwanto baya iya haɗuwa da shi. Sannan tunani mara kyau ko tunani mai kyau bai isa ya riski abin da na gani ba. Subhanahu wa ta'ala. Abin da na gani, abin da idaniya ba ta taɓa gani ba ne. Na ga abin da ido bai taɓa gani ba, na ji abin da kunnuwa ba su taɓa ji ba, na ɗarsa abin da zuciya ba ta taɓa ɗarsa shi ba. Sai gani ina kusantar Ubangijina har sai da ta kai na kai a cikin kusanci kamar yadda ya faɗa, kamar tankwaran baka biyu ko mafi kusantar haka. Babu kokwanto, babu shakka cewa shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam huwal habibul a'azam war rasulul akram. To wal habibu qaribun min al habibi, qad qaruba al habibu wal mazaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wada'a subhanahu wa ta'ala yadahu baina katifayya bila takyifin wala tahdidin wa lam takun yadan mahsusatan ka yadil makhluqina bal yadu qudratin wa iradatin fawajadtu bardaha ala kabidi fazahaba anni kullu ma kuntu ajiduhu wa awrasani ilma al-awwalin wal akhirin wa muli'tu farhan wa sururan fa akhadhani inda zalika as-sabatu was-sukunu fazanantu anna man fis samawati wal ardi qad matu illa ana la asma'u hunaka la hissan wala harakatan. Summa raja ilayya aqali wa tafakkartu fima ana fihi min ash-sharaf al-azim fanuditu ya Ahmadu udnu minni, udnu minni, udnu minni. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce lokacin da na shiga wannan fada, wannan halara ma'abociyar tsarki, sai Ubangiji na tabaraka wa ta'ala ya aza hannunsa akan kafaɗata. Amma fa ba hannu ba ne irin wannan mai ƙashi da nama da fata da jijiya da ɓargo da yatsu da ƙumba. Ba irin wannan hannun ba ne, ba irin hannun halitta ba ne, a hannun ƙudura da irada. Sai da na ji sanyin hannun Ubangiji har cikin hantata. Sai ya zama duk wani abu da nake tunani ko nake fargaba ko nake zato ko nake duk gaba ɗaya ya rabu da ni. Daga nan Allah igadar mun da ilimman mutanen farko da ilimman mutanen ƙarshe. Sai na cika dam-dam da farin ciki da murna da annashuwa da walwala. Daga nan sai na samu tabbatuwa, na samu natsuwa. Sai da ne zaton cewa duk halittun da ke sammai waɗanda na wuce su na mala'iku, da halittun da ke ƙasai waɗanda na baro su na daga halittu mutane da aljanu, ƙad matu, duk sun mutu. Saboda na shiga halarar da babu motsi cikinta, babu shiru ba motsi. Ba ka jin wani shiru, ba ka jin wani motsi, ba ka jin wani zance, ba ka jin wani gunguni. To daga nan Allah tabaraka wa ta'ala ya mini da hankali, sai na yi tunani a cikin halin da nake ciki na girma da daraja da martaba. Sai na ji ana cewa da ni, ya Ahmadu, kusanto ni, kusanto ni, kusanto ni Ahmadu. A wata riwaya ta al'imamu Ja'far Sadiq alaihi salam Cewa yayi: lamma qarubal habibu min al habibi gayatal qurbi nalatu gayatal haibati fala dafahul haqqu gayatal muladafati iz yaqulu fa auha ila abdihi ma auha, ay fa kana ma kana wajara ma jara. Wa qala al habibu lil habibi ma yaquluhu al habibu lil habibi fa khafiya sirru iz azuma al amru. Yace wato lokacin da masoyi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kusanci masoyinsa Allahu tabaraka wa ta'ala zil jalali wal ikrami matuƙar kusanci, sai haiba, matuƙar haiba sai ta same shi. Sai Ubangiji ya tausasa masa magana gayar tausasawa, domin ya ga halin da yake ciki. Sai Ubangiji ya ce, fa'auha ila abdihi ma auha, sai isanar da bawansa abin da isanar da shi. Sabanin Annabi Musa da Allah ya gana da shi, sai da ya tona asiri, duk abin da suka yi sai da Allah ya faɗa. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Yace hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa iza hiya kaza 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 kaza. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an gama gana sai Allah ya ce kawai fa auha ila abdihi ma auha, dan ka gane bambancin makamin kalimu da kuma habibu sallallahu alaihi wasallam. To daga nan abin da ya faru sai ya faru, abin da ya kasance sai ya kasance, abin da i gudana sai i gudana. Sai masoyi i gaya wa masoyinsa irin abin da ka san masoyi ina gaya wa masoyinsa. Sai asiri ya ɓoyu domin lamarin ya girma. Shi ya sa Allah bai tsinkayar da wani ɗaya ya san me ya faru ba. Allah tabaraka ta'ala bai sanar da wani ɗaya abin da i sanar da ma'aiki a wannan makami ba. Sai ya ɓoye al'amarin saboda girman lamarin. Duk abin da ya girma ɓoye shi ake. Soyayya in kaga tana bayyana a fili, to soyayyar ƙarama ce, amma in soyayya ta girma to sai an kulle ƙofa. Amma soyayya wadda kaga ana yin ta a waje, to ƙaramar soyayya ce, amma soyayya in ta yi girma sai an kulle ƙofa, sai an kashe wuta. Wannan duka kwaikwayon waccan soyayya ce, irin waccan soyayya ba ta kama da wannan ba. Wannan misali ne don ƙwaƙwalwarka ta kama. To daga nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da shi abin da ya sanar da shi, bai tsinkayar da wani ɗaya ba. Ana bauta wa Allah ne da imani da wannan wahayi da wannan asiri da aka sanar da shi. Ƙila bal waɗansu daga cikin manyan bayin Allah sun tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da waɗansu cikin keɓantattu sahabbai, sahabbansa keɓantattu ya sanar da su. Domin kuwa Abi Hurairata, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa akhastu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jarabai ilmin, amma ahaduhuma faqad bassastuhu lakum, wa amma al-akhar fa wallahi law qultu minhu kalimatan wahida laqata'tum minni hadha al-bal'um qabla an atimmaha. Yace na karɓi birgame guda biyu na ilimi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Birgame na farko na buɗe na zazzaga muku abin da yake ciki. Birgame na biyu na kulle na ɓoye. Da zan furta kalma ɗaya daga cikin abin da ke cikin wannan birgame, wallahi da kun yanke wannan maƙogwaron kamun in gama jawabi. A irin wannan ne al-Imam Ali Zainul Abidin yake cewa ya rubba jawhari ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wathana walastahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana.
يا رب جوهر علم لو أبوه به لقيل لي أنت ممن يعبد الوثنا ولا استحل رجال مسلمون دمي يرون أقبح ما يعتونه حسنا. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
وقل للذي ينهى عن الوجد أهله إذا لم تذق معنا شراب الهوى دعنا، فإنا إذا تبنا وطاشت عقولنا وخامرنا خمر الغرام تهتكنا. فلا تلم السكران فيها لسكره، فقد رفع التكليف في سكرنا عنا أن نلزمها بالصبر وهي مشوقة. وهل يستطيع الصبر من شاهد المعنى؟ أيا هادي العشاق قم وحدك قائما، وزمزم لنا باسم الحبيب وروحنا، وصن سرنا في سكرنا عن حسودنا، وإن أبصرت عيناك شيئا فسامحنا. يحركنا ذكر الأحاديث عنهم، ولولا هواهم في الحشا ما تحركنا. ألم تبصر الطير المقفس يا فتى إذا ذكر الأوطان حن إلى المغنى، ففرج بالتغريد ما بفؤاده، فتضطرب الأحشاء للحس والمعنى. كذلك أرواح المحبين يا فتى تحركها الأشواق للعالم الأسنى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، أناه أناه، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. Al-Imam Fakhruddin Razi ya faɗa daga mahaifinsa, ya ce, Samitu Abul Qasim Sulaimanul Ansari yaqul lamma wasala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila darajatil aliya wal maratib rafi'a fil ma'arij awha Allah ta'ala ilayhi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tamma sharafuk. Qala ya rabbi binisbati ilayka bil ubudiyya. Qala Allah ta'ala subhanallazi asra bi abdihi. Wato abin da ya faru ya ce, na ji Abul Qasim Sulaimanul Ansari yana cewa lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya sadu zuwa daraja maɗaukakiya da martaba wadda take mai girma a cikin mi'rajinsa, sai Allah tabaraka ta'ala ya masa wahayi, sai ya ce masa, ya masoyina abin yabo sama da ƙasa, sharafinka ya cika cip cip, babu abin da ya rage, matsayi da daraja da martaba naka ya cika cip cip. Sai ya ce, ya Ubangiji, na gode, amma wannan matsayi da wannan daraja da wannan martaba na same ta ne da ubudiyya ta gare ka. Na yadda kai haƙƙu ne, na yadda ni abdu ne, kai rabbu ni abdu, kai haƙƙu ni khalqu, da wannan ne na samu wannan. Ba na jayayya da uluhiyyarka, ba na jayayya da matsayinka ya Ubangiji, na sunkuya maka shine kai kuma ka cika ni. Faɗin wannan sai Allah tabaraka ta'ala ce tsarki ya tabbata ga Ubangijin da i tafiyar dare da bawansa. Sai ambace shi da bawa a nan, ya ambace shi da bawa saboda tabbatarsa da Ismul Azam, saboda tabbatarsa da Ismul Azam. Shi yasa wannan suna Abdullahi Babu wanda isa ya ɗauke shi sai manzon Allah kurum sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullahi. Sai kuma waɗanda suka zama khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mabiyansa masu yin koyi da shi daga cikin al'ummansa, su kuma suna samun wannan suna ne taba Allah hakikatan, dan koyi da shi da biyayya, amma ba wai haƙiƙar wai sunan ya tabbata nasu ba ne. Sannan ana idlaƙin wannan suna ga wanda ba magadan annabi ba majazan duna haƙiƙati. Duk wanda ka ji an ce mai Abdullahi majazi ne, duk wanda ka ji an ce masa Abdullahi, sunansa Abdullahi, to majazi ne. Amma duk wanda ya zama malami, wali, salihi, mai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, mai taimakon addini, to biyayyar da yake wa annabi ne ta sa hasken sunan ya taɓa shi, amma haƙiƙar mai sunan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
Sannan ya zo a wata riwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lamma khalautu bi rabbi awha ilayya salasa ulumun, ilmun akhadha alayya al-ahda bi kitmanihi iz qad alima annahu la yudiku hamlahu ghairi, wa ilmun amarani bi tablighihi li khawassi ummati wa hum abdalul anbiya, wa ilmun akhadha alayya al-ahda bi tablighihi lil ammi wal khas, wa allamani al-Qur'an, falaqad ajaltu Jibril fi ayatin minhu فآتبني ربي فقال: ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل ربي زدني علما. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokacin da nake ɓanta da Ubangiji na a cikin wannan mi'raji nawa, sai Allah tabaraka wa ta'ala sai min wahayi ya sanar da ni ilimai guda uku. Ilimi na farko, ya riƙe alkawari a kaina da in ɓoye shi, domin haƙiƙa lallai ya san ba wanda zai iya ɗaukar nauyin tajallin wannan ilimi idan ba ni ba. Wannan shi ake kira ilimin haƙiƙa, shi ne ilimin fana'i, baƙa'i, jazaba, suluki, sukru, sahau da makamantansu. Ilimi ne ba ilimin da ake karantawa a takarda ko a je a bakin wani ba, ilimi ne wanda ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan ambatansa da yawan salati gare shi zai sa bawa ya ƙare cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani abu na hasken wannan ilimi sai ya taɓa ruhin shi, sai ya ji ya sani. Shi yasa wanda ya fito da wasu abubuwa ya ce wai wannan haƙiƙa ne ko kaza ko kaza, balle irin wannan hayaniya a ce ba za a yi sallah ba ko ba za a yi azumi ba ko za a aikata kaza, wannan in dai ba kasafi za a yi mutum ba, ba kuma sharri za a yi masa ba, to jahili ne baki wanda ya wannan. Duk mutumin da ya ce maka wai ya zo da wani ilimi amma a wannan ilimin ba za a yi sallah ba, ba za a yi azumi ba, za a iya shan giya, za a yi zina, za a yi kaza, za a yi caca, za a yi sata, za a aikata dukkan alfasha, to wannan wato bai ma san addini ba kwata-kwata. In a ciki yake ya koma gidan kafirci. Sai dai idan za a ƙaga ne a manna masa, wannan babu wuya. Allah ma ana iya ƙagan mata a bashi, a ƙagi ɗa a bashi, waliyan ma ana iya ƙagan maganganu a manna musu, wannan babu wahala. To wannan shi ake kira ilimin haƙiƙa, ilmun akhadha alayya al-ahda bi kitmanihi. Na biyu ya ce wa ilmun amarani bi tablighihi li khawasi ummati. Ilimi na biyu Allah ya umarce ni da in isar da shi zuwa ga keɓantattun al'umma na, wahum abdalul anbiya, waɗannan su ne makwafin annabawa, wato magadansu. Al'ulama warasatul anbiya'i, ulama ummati ka anbiya'i bani Isra'ila. Wannan shi ake kira ilimin ɗariƙa, ilimin imani. Wancan sunansa ilimin ihsani ko ilimin haƙiƙa, wannan sunansa ilimin imani ko kuma ilimin ɗariƙa. Wa ilmun, ilimi na uku, a khaza alayyal ahada, Allah ya riƙe alƙawari a kaina bi tabligi, da in isar da shi, lil ammi wal khassi, ga kowa da kowa, maza da mata, manya da yara, duk wanda yake musulmi da malami da jahili da mutumin kirki da mutumin banza da keɓantacce da kuma gama gari, kowa da kowa in sanar da shi. Wannan shi ake kira ilimin shari'a. Shi yasa ya fi kowane ilimi saurin ganewa. Duk mutumin da ya tara wannan ilimi zai iya jayayya da kowa, kuma zai iya zagin kowa, kuma za a yadda, domin iliminsa ya yi daidai da hankulan masu sauraron shi. Amma ilimin da ya zarce wannan, to yana da wuyar fahimta, yana da wuyar ganewa. Kuma in Allah tabaraka ta'ala ya saka hasken a cikin zuciyar bawa, sai dai ta kokowa da shi shi kadai, sai kuma irin makamantansa. Amma in ba haka ba, sauran mutane ba abin da za su iya ganewa a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa allamani alqur'ana, sannan Allah ta'ala ya sanar da ni alqur'ani da batan wahida. Ba wai Jibrilu ba ne yake zuwa yake sanar da ni. Falaqad ajaltu Jibrila fi ayatin minhu, hakika na taɓa yin gaggawar in gaya wa Jibrilu wata aya da ya zo min da ita daga Alƙur'ani, kafin ya faɗa sai na faɗa. Fa'ata bani rabbi, sai Ubangiji na yi mun faɗa, sai ya ce da ni wala ta'ajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Kar ka riƙa gaggawan faɗin aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani kamun a isar da shi zuwa gare ka. Kai dai ka ce Ubangiji ka ƙara mini ilimi, amma kar ka bar Jibrilu in ya zo ya faɗa, kar ka yi gaggawan gaya masa. A wata riwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi falamma adnani rabbi hatta kuntu kama qala ta'ala qaba qausaini aw adna, qala wasu alani rabbi falam astadi an ujibahu, fa wada'a yadahu baina katifayya bila takyifin wala tahdidin hatta wajadtu bardaha ala fuadi, fa awrasani ilma al-awwalin wal akhirin wa 'allamani uluman shatta, fa ilmun akhadha alayya al-ahd bi kitmanihi iz alima annahu la yudiku hamlahu ahadun gairi, wa ilmun khayyarani fihi wa allamani alqur'ana fa kana Jibrilu alayhi salam yuzakkiruni bihi, wa ilmun amarani bi tablighihi lil ammi wal khass min ummati. Akhrajahu min riwayati Abi Huraira. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan riwaya, lokacin da na kusanci Ubangiji na har na kai kamar yadda ya faɗa, kamar tankwaran baka biyu ko mafi kusa da haka. Sai manzo Allah ya ce wasu alani rabbi, sai Ubangiji na i tambaye ni. Falam astadi an ujiba, sai na kasa amsa masa saboda kwarjinin wurin da yanayin halin da ake ciki. Sai na kasa magana. Ya tambaye ni na kasa amsawa. Da ya ga ina cikin istihashi, sai ya ɗora hannunsa akan kafaɗuna guda biyu, babu takayifi babu tahdidi. Karka ce hannun kafaɗar dama ya ɗora hannun ko kafaɗar hagu, ko daga gabas ko daga yamma ko daga kudu ko daga arewa, yatsun ya ɗora duka ko kuwa a karkai wa Allah wannan hannu ne ba irin wannan hannun namu ba. Har sai da ta kai na ji sanyin hannun Ubangiji a cikin ƙahon zuciyata. To daga wannan sanyi, Ubangiji ya gada min da ilimin mutanen farko da kuma ilimin mutanen ƙarshe. Ubangiji ya sanar da ni ilimai mabambanta. Ilimi na farko, Allah ya riƙe alƙawari a kaina da in ɓoye shi, domin ko ya sani cewa babu wanda zai iya ɗaukan nauyin tajallin wannan ilimi idan ba ni ba. Wannan shi ake kira ilimin haƙiƙa, ilimin jazaba da suluki, ilimin fana'i da baƙa'i, ilimin sukuru da sahau, ilimin baɗini, ilimin ihsani. Wa ilmun khayyarani fi, ilimi na biyu kuma ya bani zaɓi wanda na ga zai iya. Wannan shi ake kira ilimin imani, shine ilimin ɗariƙa. Ba a tilasta mutum sai wanda ya ga zai iya, saboda manzo Allah ya khayyarani fi, ya bani zaɓi ciki, ya bani zaɓi. Wa allamani alqur'ana, sannan Allah tabaraka ta'ala ya sanar da ni alqur'ani baki ɗayansa. Fa kana Jibrilu alayhi salam, shi mala'ika Jibrilu alayhi salam ya kasance ne yuzakkiruni bi, yana tunatar da ni alqur'ani duk cikin watan Ramadana. Wa ilmun, ilimi na ƙarshe, amarani bi tablighihi lil ammi wal khassi min ummati, Allah ya umarce ni da in isar da shi ya zuwa ga gama garin al'ummata da kuma keɓantattun al'ummana. Wannan hadisi Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, shi ya fidda shi. To cikin waɗannan ilimai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya keɓance shi da shi, Akwai ayoyi da suke yin shaida akan wannan, wanda ake kira ilimin haƙiƙa. Akwai ayoyin da idan mutum bai ɗanɗani wani abu a cikin hasken wannan ilimi ba, to sai dai ya karanta ayar ya fassara zahirinta, amma ba zai iya riskar ma'anarta ba. Kamar misali faɗin Allah tabaraka ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, Suratul Baqara aya ta 115. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratul Isra'i aya ta 81, wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratul Anbiya'i aya ta 18, bal naqazifu bil haqqi alal batili fa yadmaguhu fa idza huwa zahiq. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratul Gafiri aya ta 12 da yake cewa zalikum bi annahu iza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in sharak bihi tuminun. Da kuma wato aya ta 3 a cikin Suratul Hadid, Allah tabaraka ta'ala yana cewa huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratul Fussilat aya ta 53 inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratu Daha aya ta 5 da yake cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratu Zukhrufi aya ta 81 inda yake cewa qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidina. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratul Nisa'i aya ta 80 inda yake cewa man yuɗiyar rasula faqad ata Allah. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala a cikin Suratul Fathi aya ta 10 inda yake cewa innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratul Anfal aya ta 17 inda yake cewa wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratu Ali Imrana aya ta 31 inda yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala a cikin Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya ta 2 a inda yake cewa wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratul Fathi aya ta 28 zuwa 29 inda yake cewa wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala a cikin Suratul Nisa'i aya ta 69 inda yake cewa wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratul Zumari aya ta 33 inda yake cewa wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratu Yusuf aya ta 105 inda yake cewa wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum anha mu'ridun. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratu Zariyati aya ta 21 inda yake cewa wa fi anfusikum afala tubsirun. Sadaqallahu alazim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. بسم الله الرحمن الرحيم. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن على العرش استوى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد طاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Da irin makamantan waɗannan ayoyi waɗanda sai dai ka karanta suka fassara zahirinsu, amma kai tunanin duniyan nan ka gane me suke nufi, wannan sai dai wanda yake da wani abu na hasken wannan ilimi na gado da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga Allah tabaraka ta'ala. Ɓangaren hadisai kuwa, wato waɗanda suke ishara zuwa ga wannan ilimi, shine hadisul kursi da Allah tabaraka ta'ala yake cewa kuntu kanzan makhfiyan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa khalaqtu khalqan fata'arrabtu ilaihim ko fata'arrabtu lahum fa bi arafuni. Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala da yake cewa ma zala abdi ya taqarrabu ilayya ko la yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bi nawafil khairi hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijluhu allati yamshi biha da makamantansu, ko fa idza ahabbtuhu kuntuhu. Wannan idan babu hasken wannan ilimi ba iya gane hakikar ma me ake nufi, sai dai mutum ma ya ce kawai wannan babu ma kawai wannan hadisi babu shi, babu kaza, babu kaza, babu kaza. To kuma bayan wannan akwai faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kana Allahu wala shay'a ma'ahu. Sayyidina Ali baya wurin aka yi maganan. Bayan an tashi majalisi sai Sayyidina Ali ya taho, sai wani ke ga masa manzo Allah yayi majalisi, yace me yace? Yace a cikin majalisin ya ce kana Allahu wala shay'a ma'ahu. Sai Sayyidina Ali ya ce wa huwa al'ana alama alaihi kana. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asdaqu kalimatin qala hashair kalimatu labidu. Mafi gaskiyar kalmar da mawaƙi ya taɓa faɗa a rayuwarsa ita ce kalmar labidu. Ala kulla shay'in ma khala Allah batilu fa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi cewa Allah ta'ala ya faɗa cikin hadisul kursi yana cewa lam tasa'ani ardi wala sama'i wa wasi'ani qalbu abdi almumin. Saboda haka a cikin waɗannan ayoyi da wannan hadisai akwai al'amura waɗanda ba ambatansu, akwai asirai wanda ba a zance a kansu, sai dai in kana da haske ka fahimci abin da yake ciki kawai. Satakafi ka min zakal jamali isharatun wada'ahu masunan bil jalali muhajjaba wa mustakhbirin an sirri layla radattuhu bi umya al layla bi ghairi yaqini yaquluna khabbirna fa anta aminuha wa ma ana in khabbartum bi amini wa idza lam tara al hilala fasallim li unasin ra'awhu bil absar. Yan uwa, za mu dakata nan. Alhamdulillah, idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga fadan Allah da yadda ya gaida Allah, wace irin gaisuwa ya masa, ina kwana ice masa, ko ina wuni, ko barka da yamma, ko barka da safiya, ko ya aka ji da iyali. Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal. Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا
عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا.
ألم تر أن الله أسرى بعبده بجسم وروح كي يبالغ في الإعطاء، من الكعبة العظمى التي انبث نورها، من الحرم الأدنى إلى المسجد الأقصى.